Da kansa yi masa taken cewa littafi ne mai albarka muka saukar da shi a gare ka saboda mutane su tintini akan ayoyinsa. Allah Maɗaukakin sarki ba wai dai kawai saboda Ramadan ba, a'a, Allah ya saukar da shi ne saboda rayuwa gaba ɗaya, domin ya zama tsari na rayuwanmu gaba ɗaya ta tafi a kansa. Littafi ne wanda muna buƙatar sa kowane lokaci, mu nemi sanin iliminsa, sannan kuma mu nemi fahimtar abin da yake cikinsa, sannan mu yi aiki da shi. Domin Ibn Taymiyyah, Allah ya ƙara rahama a gare shi, a cikin littafinsa Kitabut Tafsir yana cewa, ko Usulut Tafsir, yana cewa Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani saboda guda uku: saboda a karanta, a fahimce shi, a yi aiki da shi. ‘Yan uwa, Ƙur'ani littafi ne wanda yake gagara koyo, saboda haka kowane lokaci malamai da ɗalibai abin da ake so su dage wajen koyon karatunsa, su karanta shi yadda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da kansa Allah zai iya masa ya bashi Ƙur'ani gaba ɗaya kamar yadda ya ba wa Annabi Musa Attaura gaba ɗayanta. Allah bai masa haka ba, sai ya saukar da Ƙur'ani daban-daban daban, a hankali a hankali a hankali. Yana ma gaggawa wajen koya, Allah Maɗaukakin sarki ya ce da shi: a'a, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Bi a hankali, mu za mu karanta ma, mu za mu koya ma, kuma ya da mu tsaya akan cewa ya dawo ka riƙe shi. Saboda haka yana da kyau ƙwarai da gaske, ba kawai dan na iya larabci ba ko na iya tada baki in buɗe karatun Alƙur'ani in karanta shi ba. Ga Ƙur'ani haka, Ƙur'ani sai ka karance shi a wajen malami tukunna, sai ya gyara ma yadda ake faɗan lafazi, sai ya nuna ma yadda ake, in ba haka ba sai ka ringa barna a cikinsa. Sayyidina Umar sai da ya shekara 12 yana karanta Suratul Baqara, ya karanta ta tukunna, ya riƙe ta, yi aiki, ya fahimci abin da yake cikinta, sai da ya shekara 12. Imam Al-Qurtubi ya ce an rawaito wajen wannan wajen mutane da yawa sun faɗi wannan, daga Nafi, daga Ibn Umar, cewa mahaifinsa sai da ya shekara 12 yana karanta ta. Shi Abdullahi dan Umar sai da ya shekara 8 yana koyan Suratul Baqara. Abdullahi dan Umar, dan Sayyidina Umar kenan, babansa shekara 12 yana koya, shi sai da ya shekara 8. Waɗannan fa su ne Larabawan da Alƙur'ani ya sauka a lokacinsu, kuma babban malamin da ya fi kowa iya karantarwa yake karantar da su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma suka ɗau wannan lokacin. Abin da yake nuna mana shine mi ta bibiya, mi ta ƙoƙari wajen koyansa. So da yawa za ka ji mutum ya zauna yana karatu, sai ka ji karatun wani iri, yana neman lada tabbas, kuma Allah zai bashi lada akan wannan abin da yake, yana dagewa, amma kuma akwai wani ƙasa da yake tare da shi, shine ya dace wannan tawayar ya ƙoƙari ya ga yadda zai ya gyara ta, ya ringa zuwa gaban malami yana koya masa koyaya tukunna, ga yadda ake karanta kaza, ga inda kaza yake, ga yadda ake kaza, ya ringa karantawa saboda ladansa ya ƙaru kuma ya kusanci da mala'iku. Domin wanda yake karanta karatu yadda yake, idan yana karanta karatu mala'iku kusa kowa suke yi. Domin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ji irin wannan, idan suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce mala'iku ne suka sako suke sauraron karatu, mala'iku ne suke sakowa suke karatu. Wanda yake karanta Qur'ani sosai aka ke Malam Aminu Zainu, Allah ya kara masa rahama, yana daga cikin malaman da mun gan shi, mun saurari karatunsa, mun yi sallah a bayansa. Lokacin da yake karanta karatu da ƙuruciyarsa da karatunsa da girmansa, wallahi al'azim idan yana karanta Alƙur'ani tinkiya ko kuya ba mai giftawa. An faɗa mana wannan mun yi mamaki, mun je mun gani, billahi al'azim idan yana karatu babu wani abu da yake iya giftawa, saboda karatun Allah ya hore shi, ya iya shi. Saboda haka ake so kai da karatun Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, ya ce ɗaya daga cikin ku ba zai so ba da sassafe ya tashi ya tafi Butahan ko Aqiq, ya je ya samo kaɓaki guzuri na taguwoyi guda biyu masu tozo wanda yake da maiko. Sahabbai suka ce, ah, wane ne a cikinmu ba zai so wannan ba? Ya tafi nan da nan ba tare da sako ba, ba tare da wani abu ba, ƙwace ba, ba komai ba, kawai ka tafi kwari ko ka tafi Aqiq, kana dawowa kawai ka je ka samu taguwoyi ka taho da su. Waye bai zo sai ba?
Sai manzo Allah ce to ɗaya daga cikin ku ya tafi masallaci ya zauna ya koyi aya guda biyu ta Qur'ani, ko ya karanta aya guda biyu guda biyu na Alƙur'ani, zai samu abin da ya fi wannan guda biyu. Ya ce wanda kuma ya karanta aya uku zai samu fiye da taguwa guda uku, wanda ya karanta huɗu zai samu fiye da taguwa guda huɗu, haka fiye da haka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairin cikin ku su ne waɗanda suka koyi ilimin alqur'ani suka karantar da shi. Ƴan uwa, za ka yi mamaki yadda malamai waɗanda suka san Allah, waɗanda suka iya karatun, suke ƙoƙarin dagewa wajen karatun alqur'ani. Akwai lokacin da muna karatu, wani daga cikin abokananmu, Gwani Salihu Musa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya hore masa karatun alqur'ani. Wani daga cikin malaman Sudan wanda zaka iya cewa na ɗaya ko na biyu ko na uku a cikin ilimi da sanin fiƙihu da sanin hadisi da sanin alƙur'anin da fassararsa, ya san wannan ya iya karatun alƙur'ani, zuwa yake wajensa yana karanta ƙira'at, yana karanta alƙur'ani, ya karanta don ya gyara masa. Tsakaninsa a ilimi, tsakanin sama ma da sama ta bakwai, ba wai sama wannan da muke karo ba, sama ta bakwai, amma haka yake zuwa yake karatu alƙur'ani a wajensa. Malam Dr. Sani Rijiyar Lemu, Allah ya ƙara masa lafiya, tare da tarin ilimin da Allah ya hore masa, ya yi karatun ilimi, karatun alƙur'ani, ya gyara alƙur'ani, ya ji ya karanta a gyara masa wajen ɗalibinsa. Har yanzu ɗalibin nasa yana zuwa karatu wajensa, amma a wajen sa ya tasmi'in ƙur'ani, ya ji in zai gyara masa, ya gyara masa inda bai daidai ba. Malam Sani Rijiyar Lemu. Akwai malamina yana nan da ransa wanda ne darasu a wajensa. Wata rana na je nasa, sai na ga malam kullum yana rubuta nusu, yana karatu, yana rubuta alƙur'ani. Sai na ce, malam, ga girma, ga kaza, ga kaza. Sai ce, a'a Umar, ya ba mu sani ba, sai ba ka yi, ba ka rubutun nan, wata rana sai ka zo sai ka yanka harafi, wata rana sai ka yanka kaza, ba ka sani ba. Ya ce kada wannan ya shagaltar da mu. A shekarunsa da yake da su, kusan shekara 70 ko 70 da ɗan wani abu, amma har yanzu yana rubuta nusu kullum, sai ya rubuta rabin izu a ƙur'ani a allansa. Yan uwa, haka ake dagewa ake karatun alƙur'ani, haka ake dage. Saboda kada mu ya ruɗu da cewa mun iya karanta larabci ko mun iya karanta ƙur'ani. A'a, kullum mu nemi ya za a yi mu gyara wannan littafin ya zama cewa a bakinmu yana karantuwa irin yadda ake kasokar da shi. Domin idan kana yin haka, ga ladan da yake ciki, sannan ga kusancin da zaka samu tsakaninka da kai da Ubangiji, sannan ga mala'iku da zaka jawo suna jin karatunka, sannan kuma idan ka gama ka ce Allahumma, mala'iku ne suke kewaye ka suke cewa amin. Domin manzon Allah ya ce babu wasu mutane mutama qauman fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa tadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakinatu wa haffatuhum al-malaikatu wa ghashiyatuhum ar-rahmatu wa zakarahum Allahu fi man indahu. Babu wasu mutane da za su haɗu suna karanta littafin Allah, suna mudarasar sa, har sai mala'iku sun zo sun kewaye su, rahama ta sauka, nutsuwa ta sauka, kuma Allah ya ambace su ce ga suwa da can ma suna yi. Saboda aka gama kuma kai addu'a, duk mala'iku ne suke cewa amin a tare da kai. Yan uwa, mu dage, mu dage, mu dage. Lokacin mu mu ajiye wani lokaci na koyon karatun alƙur'ani da yadda za mu gyara shi, da yadda zai yi daidai yadda aka saukar da shi. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya ba mu ikon haka. Allah maɗaukakin sarki ya sanya alƙur'ani ya cuce mu. Allah ya sanya wannan alƙur'anin ya kama zuciyarmu, ya kama rayuwarmu, ya zama da cewa mu haskaku da haskensa, sannan mu yi aiki da abin da yake cikinsa. Allah ka yi mana sutura duniya da lahira. Allah ka sa mu akan daidai, ka raya mu akan daidai. Allah ka albarkace mu, ka albarkaci iyalinmu, iyayenmu da suka gabata zuwa lahira, Allah ka gafarta musu, waɗanda suke rai kuma da rai, Allah ka inganta lafiyar su. Idan ta su ta zo da tamu, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa mu cika da imani. Akwai malamin mu Malam Abdulwahab Abdullah, bai da lafiya, yana kwance a asibiti. Allah ka bashi lafiya, Allah ka bashi lafiya, Allah ka yaye masa, Allah ka yaye masa, Allah ka tashi kafaɗinsa, Allah ka tashi kafaɗinsa, Allah ka tashi kafaɗinsa, Allah ka azurta shi, ka azurta duk sauran marasa lafiyar musulmi da lafiya. Allah ka dawo mana da shi cikin ƴan uwa, ya ci gaba da amfanar da mutane da lafiyarsa da ƙarfinsa. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.